Wani sabon bidiyo kenan da ake ta yawo da shi, wanda ake magana cewa wato Madugu bai ma san an yanke hukunci ba, yana ta likimo. Shi yasa aka fara yawo da wannan bidiyo da kuma wannan hoto, wanda idan kuna biye da mu za mu sa muku shi domin ku ji menene ya faru bayan yanke wannan hukunci na ƙarshe wanda aka yi na shari'a, wato Nasiru Yusuf Gawuna da kuma shi da Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai aka yanke hukunci, wato wanda aka yanke hukunci na ɓangaren wato Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna. Tuni dai gwamnatin jihar Kano ta je ta miƙa ƙara, inda take mai ƙalubalantar wato shari'ar da aka yanke, wadda suke ƙalubalantar ta da cewa tabbas an yanke wannan shari'a ba daidai ba, inda aka zabge ma wato Abba Kabir Yusuf ƙuri'a 160,000, wanda hakan ya ba Nasiru Yusuf Gawuna nasarar lashewa, wa musamman ma a kotu, wanda kotu ce ta bashi wannan zaɓe. Sai dai daga bisani jam'iyyar NNPP ta nuna cewa bata amince da wannan hukunci da kotun ta yanke ba, inda take mai cewa za ta ɗaukaka ƙara a kotun gaba, wanda hakan ne ya bata damar da ta ƙara ƙara a kotun gaba. Sai dai kuma daga bisani bayan ta shigar da wannan ƙara, kotun zama ɗaya ta yi, inda ta saurari shari'a, ta saurari wato ƙararraki da kuma ƙorafe-ƙorafen kowane ɓangare, inda take mai cewa to za ta sa ranar da za ta yanke hukunci. Sai dai a tashin kotun bata faɗi ranar da za ta yanke wannan hukunci ba, sai daga baya ne ta fito ta faɗi cewa ranar Juma'a ranar da za ta yanke hukunci kenan. Saboda haka kowa ya shirya sai ya je ya ji menene zai faru. Bayan haka kotu ta karanto abubuwan da suka faru da kuma ainihin abin da ya faru a waccan shari'ar, domin kuwa ita dama kotun tambihi ce, domin kuwa za ta bibiyar abin da ya faru ne farko, ba za a kawo wasu sababbin shaidu ba. Sai dai kotun kuma ba ta yi amfani da wancan hukunci da waccan tsohuwar kotu ta yanke ba, inda ita kuma ta yi amfani da wani sashi, inda take mai cewa Abba kwata-kwata ba wato baya cikin 'yan takara wanda jam'iyyar NNPP ta gabatar, wanda hakan shine ya bata umarnin yanke hukuncin cewa Nasiru Yusuf Gawuna shine ya ƙara nasara wato a ainihin ƙarar da aka kai ta biyu, wanda hakan ke nufin cewa Abba Kabir Yusuf ya ƙara samun rashin nasara. Sai dai Abba Kabir Yusuf, gabanin wannan bidiyo, Abba Kabir Yusuf ya hito ya sake yin wani jawabi, inda yake cewa har yanzu ba su gaji ba kuma ba za su gaza ba, saboda haka za su sake ɗaukaka ƙara a kotun gaba, domin kuwa wannan shari'ar da aka yi sam-sam ba su yarda da ita ba. Dama dai Abba Kabir Yusuf shi ya shigar da wannan ƙara domin kuwa ya ƙalubalanci wancan hukunci da aka yanke na farko. To sai dai kuma ilau abin da ya faru farko shine ya faru ma a ƙarshen. Sai dai kuma ya ce shi har yanzu suna da ja kuma za su ƙalubalanci wannan shari'a, domin kuwa ba su karɓi wannan hukunci da aka yanke ba. Tuni dai yanzu abin da ya rage ma Abba Kabir Yusuf kwanaki 30 ne kaɗai su ne suka rage ma Abba Kabir Yusuf, wanda shi ne zai ba su damar da za su iya buɗe baki su je su gabatar da wani abun da zai faru a nan gaba, wanda kuma kotun ƙoli ce za su je. Kotun ƙoli kuma daga can kuma sai dai abin da Bahaushe ka cewa Allah ya isa, domin kuwa idan aka yanke hukunci a can babu wani kuma wanda zai ƙara shigar da wata ƙara, sai dai kai haƙuri. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye. Za mu ci gaba da kawo muku abin da ke faruwa musamman ma a shari'ar Kano. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku a wani shirin, za mu kawo muku sauran bidiyoyin abin da ke faruwa.